Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so na yi amfani da wannan damar na ɗan ma mutane bayani takaitacce akan abin da ya shafi Bitcoin ko kuma cryptocurrency. Wato akwai wani abu da yake ta faruwa. Abubuwa ne guda uku wanda ina so in taƙaice bayani na a kansu. Na farko, akwai platforms, investment platforms da suke cutar jama'a, irin su My Bonus, Bamboo, Uwork da sauransu. Wanda mutane akasari abin da ya sa ake cutansa irin wayannan abubuwa, na farko akwai rashin ilimi. Ba wai ina nufin jahilai ba ne su, a'a. Akan abin da baka nemi ilimin shi a kai ba, baka da ilimi. Yanzu misali, kamar ni yanzu, ni ba wani wanda zai zo ya ce mun wai zo ga Uwork ya cuce ni, ba zai yiwu ba saboda na san abin. Akwai kuma son yin kuɗi dare ɗaya. Idan kana so ka samu kuɗi, shirya wa yanda za a samu kuɗin ake yi, a kuma ci gaba da bibiyan abun na wani ɗan tsawon lokaci. Amma ba zai yiwu kawai wani ya zo overnight ya ce ma zo ka sa ka yi rijista da 50,000, zan rinƙa baka 30,000 30 bayan kwana goma goma. Kai kanka ka san cewa wannan mutumin yana shiri ne ya tara ku ya gudu. Kuma abin da ya faru kenan. Na ɗaya kenan wanda waɗanda suka zama victims a baya, duk da abin ya ɗan kwana biyu. Ina ganin an kai wata ɗaya dai da rabi ko wata 2 ko wata ɗaya da faruwan guduwan su wayannan ɗin. To muna musu jaje kuma muna musu kyakkyawan albishir na in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu nuna musu yadda, tunda mutane suna da sha'awar neman kuɗin a net, muna so za mu nuna musu yadda za su yi. Yanzu misali, Bitcoin a iya wata 4 kawai ƙasa in mutum ya siya zuwa yau, ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. Nan farashin shi ne, bari mu gani 6 months me ya faru. Daga September Bitcoin yana miliyan 5 gashi, zuwa October ya dawo miliyan 6, November last year kenan ya dawo miliyan 8, zuwa Disamba yana miliyan 11, January yana miliyan 16. Yanzu to nawa ne? Yanzu yana miliyan 40 da wani abu. Idan ba a koya maka wannan abun ba, overnight kawai ka zo ka ce za ka faɗa, ba za ka gane komai ba, ba za ka kuma ka fahimci komai ba. Duk da cewa bankunan Najeriya an ce wai sun daina waye waye na Bitcoin, bai shafe shi ba kuma ba zai shafe shi ba. Kuma ko kana Najeriya, kowa yanzu a harkar Bitcoin ɗin ya koma P2P, ba ruwansu da wannan bankin, sun yanke shi. Saboda haka wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma, banda direct investment akan Bitcoin, za kuma ka iya trading ɗin shi akan platform. Yanzu misali nan Bitcoin ɗin ne akan MetaTrader 4 yana 54,199. Wannan ana kiran shi spot trading. Yanzu idan spot trading za ka yi mai ma, bari in fara siya misali. Buy. Ga Bitcoin ɗin na buɗe, shine mai ja, BTC USD minus $3.04, wanda a haka mutum za ka in ka biyo shi, let's say daga nan inda yake wannan tashin zuwa nan gurin, kuɗin da za ka ɗiba nan ba na wasa ba ne. Kuma Wannan abun ba zai jira mu ba fa, ci gaba zai yi da tafiya. Kuma mu muna nan muna ta shirme, sai dai wani ɗan iska kawai je ya building website da zai ce mana ga harkar investment, mu tara masa kuɗi ya gudu. We don't want to learn anything. Kuma baka isa, you cannot, nothing good comes easy. In kana son quick money kuma an rinka cutanka kenan. Mu natsu mu koyi abin da ya kamata. Wanda banda forex trading, harkar Bitcoin ɗin nan ma ina so zan nuna wa mutane, zan koya musu yadda za su yi matuƙar suna bibiya na. Insha Allahu dalla dalla zan warware musu komai da komai a tsanake da mutum zai iya yi, yayi da kansa. Abin da ka kasa yi kuma kai bai yi ba ma, muna da comment section a nan. You can like our videos, you can subscribe and you can make a comment, or I will drop my number. You can contact me via my numbers if you like. So wannan a taƙaice ne. Insha Allahu wannan abubuwa guda uku nan, wancan dama dai ya tafi. Maganar Bitcoin da nan da kuma a irin waɗannan wuraren yanzu yana 44 million. Yau ɗin nan gashi yana 40 million yanzu. Sai da ya kai 44 million 413 gashi nan. So Allah ya sa mutanen mu su amfana, saboda ba wani abu ne, gaskiya muna kishin mutanenmu. Dan duk yawanci irin wayannan abubuwan ana barin mu a baya, saboda na farko idan ma koya maka za a yi, to waye zai koya ma? Kuma a koya maka da yarenka shine za ka ci moriyar abun sosai. Ina fata za a bibiye mu kuma za a amfana da wannan abun. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kuma ina muku alƙawarin zan ci gaba da uploading videos na koyar da abun insha Allahu.